Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad rafi'u darajatil wadudu kashfil ummati Muhammad ibn Abdullah sallallahu alaihi wasallam. Ina gaishe mutanen duniya gaba ɗaya. Lafiya kalau. Da fatan kuma kuna lafiya. Fatawoyin da na fara bayarwa da nan na mallaka, shi zan bada. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad rafi'u darajatil wadudu kashfil ummati Muhammad ibn Abdullah sallallahu alaihi wasallam. In ka rubuta shi kafa 1000, kai mai shago ko kuma kai mutum ne mai neman jama'a, ka rubuta shi kafa 1000 ka wanke. In ka wanke shi, ka ringa sha. Ni baran ce ma komai ba. Allah ne za ka ga ikonsa. Ka ringa karanta bakinka kawai ma ka gani. Ni ka yarda da ni, ka yarda da ni yanzu ba wannan ne a gabana. Allah ya sa ma kar ka yarda da ni. Allah ya sa ma kar ka kira ni. Allah ya sa ma kar ka gani. Bai dame ni ba ma. Na gabanka, ka ji da naka. Ka ji da naka hauli. Sante. Na fara magana akan na ce zan ba iyayen mata mallaka. Mallaka mai sauƙi, mai sauƙi, mai sauƙi. Ba tare da wani ya cuce ki ko ya ci kuɗin ki ba. Shi zan bada, insha Allah. Saboda na yi alkawari zan fara bada wannan. Ba haka ba, na yi magana ai akan sammatul ardi. Kuma wannan ɗin ne na ce na yi alkawari zan bada. Za ki siya kifi ne, kowane kalan kifi, sai ki cire hantan kifi. Kowane kifi yana da hanta. Kifi guda bakwai ne, guda 10 ne, hantan kifin za ki cire. Idan kika cire hantan kifin, sai ki yayyanka hantan duka, sai ki nema tire sai ki shanya. Idan kin shanya hantan kifin, kin tabbatar ya bushe, ya bushe, ya bushe ƙararau, sai ki kankare don zai kama tire, sai ki kankare shi, sai ki daka. Idan kika daka, idan kika daka har ya yi laushi, za ki haɗa da barkono, ki ƙara dakawa, barkonon ya yi yawa kaɗan, sai ki ajiye shi a gefe. Idan za ki zo ki girki, sai ki ɗebi kaɗan, ki sa a ludayi, sai ki ga uzurinki, irin mallakan da kike so ki yi mishi, irin mallakan da kike so ki yi mishi, ki tofa, ki tabbatar yawunki ya shiga, sai ki sa ruwa ki kaɗa, ki tabbatar ya zamo ruwa-ruwa, don shi in bai zamo ruwa-ruwa ba, baya aiki. Idan ya zamo ruwa-ruwa, sai ki juya miya, ko ki yayyafa a kan nama, ko ki sa a kunu, ko ki sha a shayi. Billahi lazi illa huwa, idan wannan ya shiga cikin shi, Allah zai juye zuciyar shi. In akwai mata a waje, zai rabu da su, wayanda ba aure zai rabu da su. In bai ibada, zai koma yana yi. In baya sauraron 'yan gida, zai koma yana saurara. In baya ba hakki mata da yara hakkinsu, zai koma yana bayarwa. Masu aiki idan bai ba su hakki, zai koma yana bayarwa. Kin ga wannan ma in kika yi, kin samu lada. Zai daraja ki. Amma ke ma don Allah kar ki wuce gona da iri. Ki sa shi kamar saniyar tatsa, no. Iya bukatan kin da kike da shi ki karɓa, in ya baki, alhamdulillah. Kuma in kika yi wannan, in Allah ya yarda, haka ne. Allah ya sa mu dace. Na yi magana da Jordan, Bayahude ne, yana Qatar, ko kuma in ce Oman ya ce min ko Qatar, ni ban sani ba. Ya ce yana so mu arba da shi a cikin live.
Saboda na yi magana akan Umma Musa, na kuma magana akan Shamsul Ma'ariful Kubra, na kuma magana akan Suratu Isas Lambiyayi. Suratu Isas Lambiyayi zai tambaye ni da wa'yansu abubuwan da suka wuce. Idan na gaye su daidai, ya tabbatar na karanta Shamsul Ma'ariful Kubra. Idan ya tambaye ni akan gida, ka gwada ni, za ka san ka gwada shanu. Wallahi. Muna, ina jiran ka gwada ni. Yau zan hau live yanzu ma da yardan Allah. Zan hau live yanzu da yardan Allah. Wai zai tambaye ni da Suratu Isas Lambiyayi. Me yasa bai ce zai tambaye ni da Risala ba? Ai Risala sai ka ɓata shekara 7 kana karanta, ai sarha bakwai ne, kowane sarha ɗaya shekara ɗaya. Me yasa bai ce zai tambaye ni da fikihi ba? Fikihi shari'a ne, shine lauyoyi suka karanta ai. Fikihi in ka karanta shi, in karatun yayi yawa yana juye ma kai. Shi da Shamsul Ma'ariful Kubra suna juye kan mutum. Umma Musa littafi ƙarami ne, ba yawa. Akwai wani yana mun magana, ina son tasarifi, tasarifi, tasarifi. Mai gida, idan baka iya darbu ba, in har baka iya darbu ba, ni ba zan iya baka tasarifi. Gaskiya, darbu kala uku ne. Akwai darbun da ake yin da amfanin numfashin mutum. In mai shi yana numfashi, za ka iya yin amfani da tasarifi ka kama shi. Ko baban shi wa, ko shi shaiɗan ne. A ƙarshe ko ifritu ne. Ya zama wannan Barahaya ibn Sakaya, sai ka kama shi. Ya zama ahamu, sakakun, halakun, yashakun. Kaifa shajamuka, ya zamo borojan, ya zamo nanyuma, ya zamo shamsiyatu, wanda ta fi aljanun duniya duka kyau, sai ka kama. Gida darbu shi ake kira da sarali. Malami, in ka iya darbu, ka zama maye, ana kiranka maye, mu muke kiranka cafari. Akwai wani kiɗan da ake yi, ana rawa ta gaba, ba a rawa ta baya. Dole makaɗi za su zo su yi maka wannan kiɗan. Za ka yi rawa ta gaba ne, in ka yi rawa ta baya, mamanka zai mutu. In ka yi rawa ta gaba kuma, abubuwanka za su tafi gaba, amma kai ba za ka yi nisan kwana. In ka yi rawa ta gefe, ‘ya'yanka za su mutu. In ka yi rawa ta wannan gefe, matayenka za su mutu. In ka yi rawar da kanka haka kawai, duk sirrin da yake kanka zai ringa sa ka a cikin fitina. Cafari ake kiran shi. In ka iya darbu guda uku. Darbu na farko da numfashin mutum ake. Darbu na biyu da sunan mutum ake. Da sunanka. Za a ɗauki hindin sunanka ma ba Muhammad ba. A ɗauka a jene kaza, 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 kaza. Ƙwaya 90, a'a, ƙwaya 12 ne a ɗauka. A ɗauki sunan aljanin da ya kamata, sunan shi 12 a haɗa. To, a kan me za a haɗa? A kan cokali za a rubuta? A'a, a kan takalmi ya kamata a rubuta. A'a, a kan ɓawon mangoro za a rubuta. A'a, a kan ɓawon kaza. A'a, da man kaɗanya. A'a, da zuma ne. A'a, da turare za a rubuta rubutun nan. A'a, mimun kaza a buɗe, mimun kaza a rufe. Sai ka iya wannan. Ni darbu na ƙarshe. Darbu na ƙarshe shine da muryar mutum, muryanka. Ko ka ce eh, eh ɗin ne za su cire hindin shi. Ko ka ce salamu alaikum, ai wayansu da gangan za su kira ka. Salamu alaikum, ka ce wa alaikum assalam. Ba kai ne da ka ce wa alaikum assalam, da ke sunanka da wa alaikum assalam naka ɗin su yi darbin shi su kama. Su dinga cin miliyoyi a hannu kan kana da shi, in baka da shi za su juya ka yanda suke so kamar taya. Malami, baka iya darbu ba, ni baran baka tasarifi ba, gaskiyan magana. Da suke cin ba su zobe, zobe ni.